لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك سبه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
وهو صفة يثبته باسم فاعل وليس بشبه المصطفى غير عينه.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
عليه الصلاة والسلام الله. يا ربي يا مجده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما فلن يخشى من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara, da muka haɗu a wannan guri mai ɗimbin albarka, wanda kamar yadda aka buƙaci mu ce wani abu, za mu ce wani abu ko da kaɗan saboda uzurora. Zai nasihar da nake so ga ‘yan uwana musulmai irina da ‘ya'ya shine mu lizumci taƙawa da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda idan muka ce tsoron Allah, da farko ya kamata mu ji meye ta'arifi na tsoron Allah, meye tsoron Allah. Idan aka ce tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya keɓanta kanshi da tsoron Allah, ba tsoron wani ba. To wannan shine ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yana da kyau mutum koyaushe ya dinga addu'a yana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin ayyukansa, yadda ya kamata ga dukkanin kowane musulmi kenan. Kuma ya za ka samu yadda na Allah? To in dai kana so ka samu yardan Allah, sai ka samu tsoron Allah, za ka samu yardan Allah. Ai kana so na Allah ya yarda da kai, ya za ka yi Allah ya yarda da kai? Shi ne ka ji tsoronsa. Kuma duk mutumin da yake da tsoron Allah, ba mutumin da ya kai sa. Da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Mafi girman ku a gurin Allah shine atqakum, wanda ya fi ku jin tsoron Allah, ya fi ku dukan ku a gurin Allah. Kar mutum ya ji mamakin a ce duk kuɗinsa yana ganin shi duk sallah sai ya kada raguna ko sai ya kada sanaye ko kaza, yana tunanin shi kullum sai ya yi wani abu na mamakin da girma yana da kuɗi, ko shi kullum sai ya yi zakka, sai ya yi kaza. Sai ka ga a gidan shi wani almajirin da a gidan shi ƙila yake kwana zauren shi, sai ka ga ya fi shi matsayi a gurin Allah. Saboda me yasa? Shi wannan ya dogara da Allah, shi kuma wannan bai dogara da Allah ba. Kaga kenan bai da tsoron Allah, bai sa tsoron Allah a zuciyar shi ba. Wanda a wannan zamani muna da matuƙar nema na tsoron Allah. Abubuwan da muke buƙata ba za su yiwu ba sai da tsoron Allah a wannan zamani. To abin da ya kamata mu shine mu ji umarnin Allah, kuma abin da Allah ya hana mu mu hannu da shi. Kuma mu duba duk inda taƙuwa ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, duk inda Alƙur'ani ko hadisi muka ji aka ce tsoron Allah, sai mun lura cewa a wannan gurin tsoron Allah shine zai jayo arzikin duniya da wanda za a samu a lahira. Kuma yanzu tsoron Allah shine zai sa mu samu zaman lafiya a wannan zamani.
Kuma ta shine za mu iya samun duniya, ta shine za mu iya samun lahira. Sai sa Allah subhanahu wata'ala yana yawan kwaɗaitar da mu, yana kwaɗaitar da mu akan jin tsoronsa, mu ji tsoronsa, mu dogara da shi. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha. Allah yana nuna mana mu ji tsoronsa. Allah ne wanda fa ya halicce mu dukkan mu nan min nafsin wahidatin, daga rai guda ɗaya kacal, rai ɗaya. To wani rai kenan? Annabi Adam. Ta shi ne fa Allah ya yi mu nan duka. Yanzu kai ba ma duka duniya ba, a ce nan gurin duka mu kaɗai, ko a ce da rai ɗaya Allah ya mu, ai abun mamaki ne. To ina ga a ce duka duniyan da rai ɗaya. To ka kenan wannan Ubangiji ya tantanci a ji tsoronsa kawai, ya tantanci a gode mishi shi kaɗai. Sai sa Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yake kwaɗaitar da mu bisa ga mu ji tsoronsa, mu bauta mishi shi kaɗai ba tare da kishiya ba. Kuma ne ya ƙara tunatar da mu cewa mu fa tuna shi fa yayin mu dukan mu fa ta rai ɗaya ba, har mu ƙara ji tsoron shi kenan, mu lura mu kula kan mu saɓa mishi. Ji haka yawan ayoyin Alƙur'ani suke, ku ji tsoron Allah, ai kaza, a ji tawakkali ga Allah subhanahu wataala. Wata rana mala'ika Jibrilu ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambayi manzon Allah to wai ma huwa ihsan, me ya ihsani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa mala'ika Jibrilu cewa al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Ihsani shine ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kaman kana ganin shi. Me hikiman da ya sa manzon Allah ya ce ka bauta wa Allah kaman kana ganin sa? Kowa ya san cewa duk abin da mutum yake yi, in dai babu idon wani, ba ya yi shi da kyau. Yanzu idan mutum magini ne, idan babu wanda ya sa ya ginin, zai mishi shirme, amma in akwai shi sai yanda ya kamata, dan ka ce ya yi shirme. In ka ce mutum ya nuna maka gona, zai iya maka buga-buga ya tashi, amma in kana nan zai maka shi sak yadda kake so. To sai sa manzo Allah ya ce to shi ma bauta mu Allah, ka yi shi kaman ka Allah na a gaban ka yana ganin ka, ka kenan ba ka sa'a ba. Duk yanda ya ce za ka yi, a kan na sallah ne shigut komai sai ka yi, to haka ya kamata ka dinga bauta mu Allah. Manzon Allah ya ce kai fa in lam takun tarahu, isani kai ko baka ganin Allah ma, ka san da cewa shi Allah an shi yana ganin ka. To ka san ana ganin ka, ka yi shirme? A'a. To ka kenan abin da ya kamata shine ka bauta mu Allah yadda ya kamata. Kuma dai a taƙaice wannan dai ma'anar shi mai yake nuna ta kuwa an tsoron Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya dace da abin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine ihsani. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wani gulam, wani yaro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gulam, cewa ya kai yaro, inni uallimuka kalimat, ni zan sanar da kai wasu kalmomi. Wasu kalmomin kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ihfazullah ya faska, ihfazullah tajidhu tijahaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihfazullah, ka ji tsoron Allah, ya faska, to shi ma zai kiyaye ka. In dai ka kiyaye Allah to zai kiyaye ka. To ya kiyayewan Allah yake? Za ka je ne ka ta taga taga kana cewa kana taga masallaci shine kana taga Allah koya. Kiyaye Allah da ake so kai shine ka dinga jin abin da Allah ya ce ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari, ka kiyaye, ka hutar da kanka. Wannan shine abin da Allah yake nufi. Kai kuma in dai kai wannan, kama Allah zai kiyaye ka. Idan wani a cuta zai nufo ka, Allah subhanahu wataala zai tsare ka daga wannan cuta, saboda ka ba ka kiyaye masa, ka kiyaye abin da ya ce ka yi, sai shi ma ya kiyaye ka. Ifazullah tajidhu tijahaka, ka kiyaye Allah subhanahu wata'ala, za ka same shi a gabanka, za ka samu Allah a gabanka.
To ya samun Allah yake? Za ka ga shi na ƙuƙu ina? Ma'ana haka shine za ka samu Allah shine kana roƙon Allah, Allah ka mun, Allah zai maka. Allah ka kai kaza, Allah zai ce to ba sai an yi ba. Ka kenan to wannan ne mutum zai samu babban matsayi a gun Allah subhanahu wataala. Da meye mutum har ya kai darajar zama wali? Ta tsoron Allah. Tsoron Allah shi ta kai da in ya ɗaga hannu ya ce Allah kai mun kaza, Allah zai. Allah kai kaza, Allah zai. To kai ma idan kai zumci tsoron Allah subhanahu wataala, sai Allah ya kiyaye maka. Sai ka samu Allah a tattare da kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ifazillah ya faska, ifazillah tajidhu tijahaka. Manzo Allah ya ce wa alam anna al ummata wai za su atta fas'alillah. Idan za ka roƙo wani abu fas'alillah, ka roƙi Allah ne ba ka roƙa mutane ba. Wa idan sta'anta fasta'in billah. Idan kana neman taimako, ka nema taimakon Allah ne ba taimakon mutane ba. Wanda duk da akwai wanda zai iya neman abu ya je gun wani, to wannan mai za a ce tsani ne ya bi, amma wani zai bashi Allah. Kakka wai je gun wani kana tunanin ai shi ne zai baka, kakka taɓa wannan tunanin. Shi dai tsani ne, amma Allah shi zai ba da. Ai kamar kana da ma abin da gun shugaban ƙasa, sai aka ce maka ka bi siya mun wani zaka je shi, ai ba shi zai baka ba. To shi ma Allah haka ne. Idan akwai wanda ya fi ka tsoron Allah, za ka iya cewa shi ya maka addu'a, ka bi tsani. Kamar irin almajirai haka, ko irin yaran da ba fara sa musu zunubi ba, ka ga wa'annan abun Allah za a ne za su roƙo maka Allah, Allah zai yi. Maza Allah ya ce mishi to wa alam allal ummata, ya kai yaro ka sani cewa da a ce al'umma za su taru ga waki ɗaya ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da a ce duk al'umma za su taru don su amfane ka da wani abu, ba za su amfane ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta ya hukunta cewa shi zai faru da kai, shi ne amfanin da zai faru da kai, to shi zai faru. In Allah ya hukunta cewa da abu ɗaya za su amfane ka da idan nan za su biyo Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma da a ce al'umma za su taru duka akan su cutar da kai, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Da a ce al'umma kuma duka za su taru domin su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya kwanta ya faru da kai. Wannan cutarwar shi kada Allah ya kwanta zai faru da kai, ɗayan nan ne zai faru. Wai a ce duk yau kowa zai iya maka cuta ɗaya ba, in Allah ya hukunta ba zai faru ba zai faru ba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka wannan hadisi mai yake nuna mana? Wannan hadisi na nuna mana cewa mu dogara, mu sa tawakkulinmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu yadda cewa Allah shi ke yi. In ya hukunta za mu samu, to sai mun samu. In ya hukunta ba za mu samu ba, to ba za mu samu ba. In ya hukunta za mu amfana, za mu amfana. In ya hukunta za mu cutu, to sai mun cutu. Wannan hadisi yana ana cewa ka dogara da Allah, ka ƙala kowa sai Allah. Abinda da ba su gane ba shine, idan mutum ya je gurin wani yana neman wani abu ba a gurin Allah ba, Allah zai ga a to kenan wannan ya sa mun kishiya, kenan akwai wanda zai iya biya mishi buƙata ba ni ba, sai kale ka da kai da tunaninka da dabaranka, to za ka ɗauke ka da ka tawo kan Allah, Allah ya maka abin da kake so. Saboda ya san kawai kana buƙatar shi ne, amma dai kai dai ka san wanda zai baka shi ne wani ka mishi kishiya, ka da haɗa kawai da Allah. Zai ce a har sai ka tsarkake zuciyanka ka yarda shi ke yi. Zai ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqu fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa adiru. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah mastata'tum, ya gwargwadon iko. Malamai suka ce kafin saukan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya na cewa jama'a su ji tsoron Allah, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih, Cewa ya ku wanda kuka imani, ku ji tsoron Allah haƙƙa tuƙati. Imam Qurtubi ya ce an rawaito daga Turmuzi, an rawaito daga Bukhari cewa daga Abdullah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata rana manzo Allah ya ce da Allah ya ce haƙƙa tuƙati ne, haƙƙa tuƙati yake nufi. Allah ya ce a ji tsoron shi haƙƙa tuƙati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'anar haƙƙa tuƙati shine abu Allah subhanahu wata'ala kar a saba mishi, a kuma tuna Allah subhanahu wata'ala kar a manta mishi, a kuma gode ma Allah subhanahu wata'ala kar a ƙi gode mishi. Wannan shine ma'anar haƙƙa tuƙati. Wanda malamai suka ce Ibn Abbas ya ce ai manzon Allah ma ya ce ko da da kyaftawan ido ka a saba wa Allah. Sabai suka ce manzon Allah ya Rasulullahi, to wa zai iya wannan kyaftawan ido ba? A wannan ya tsanani ya manzon Allah, wa ya su? Shine Allah ya saukar da wani aya, fataqullaha mastata'tum wasma'u wa ku ji tsoron Allah gwargwadon ikon ku, wasma'u ku ji, wa adiru kuma ku biyayya. Sai sa malamai suka ce wannan aya ta shafe wancan aya ta farko. Wace to kenan za ka iya gwargwadon ikonka. Wanda kuma idan mun lura a baya mun ce biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, wato takwa da tsoron Allah subhanahu wata'ala shine sanadiyyar duk wani arziki na duniya. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya dogara yayi tawakkuli da Allah subhanahu wata'ala kuma ya tsoron Allah, to Allah zai samar mishi da mafita, kuma Allah zai arzuta shi ta inda bai zatuwa. Wanda ya dogara da Allah, to hasbu, Allah ya ishe shi, kuma Allah shi ke isar da mabu'in kowa. Kaga kenan ka dogara da Allah, in kana jin tsoron wani abu ne, Allah zai tsare ka. In kana neman wani abu ne, Allah zai baka. In kana neman Allah ya tunkuɗe maka wani abu ne, Allah zai tunkuɗe maka. Shi ne ko a taƙaice ma'anar wannan aya, ma'anar ta kenan. Wanda kuma akwai mutane da yawa da suke ƙoƙarin son gyara zuciyarsu, amma hakan ya kasa gyaruwa. Mutum yana so in yana wani aikin banza, yana so ya bar aikin banzan nan. Ya mutum zai ƙara aikin banzan da yake yi? Sai mutum ya gyara zuciyar shi. Kana so ne ka zama mutumin kirki, ka daina aikin banza, gyara zuciyarka. Kuma gyara zuciya shine wahalar. In je ka gyara ta, ka gama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana cewa inna fil jasadi mudghatu, a jiki akwai wata tsoka, wannan tsokar idza salahat salahat jasadu kullu, idan ta gyaru to jiki duka ya gyaru, wa idza fasadat fasada al jasadu kullu, idan kuma ta ɓaci duka jiki ya ɓaci. To me shi? Ala liyal qalb. Wanda Allah ya ce zuciya shine wannan tsokar. Kaga in dai ka gyara zuciyanka, duka jikinka ya gyaru. In zuciya ta ɓaci, jiki ma ya ɓaci. In kana so ka dinga aikin alkhairi, gyara zuciyanka ta zama mai kyau. Kuma in dai za ka jira zuciya ne da kanta ta koma na kirki ba tare da ka tankwara ta ba, ba za ta taɓa ba. Duk abin da ka ga zuciyarka tana son shi, ko ka ji zuciya tana so, ko ka binciko wannan abin, ka ce kai, in dai ka san baka taɓa tankwara ta akan yin aikin alkhairi ba, kuma ya kai ta ce tana son abu kaza, ka ce kai da kyau kuwa, sai ka bincika. To idan ka bincika, in ka rasa saɓon Allah ne ka bar shi, in kuma na da'a ga Allah ne sai kai. Wannan shi ne zuciya. Idan ka gyara ta, ta gyara jikinka. To kuma abin da nake ƙara kiran su jama'a gare shi shine wannan takwa na ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wata'ala alƙawari ne muka ɗauka.
Ba wai Allah ne ya ce mana dole sai mun bi shi ba. Mu da kanmu muka furta, muka ma Allah alƙawarin cewa Allah mun yi alƙawarin za mu bi ka. Kuma muka zo duniya za a ce muna sa a mishi bisa billah, har mun saba alƙawari. Ɗaya cikin kakannina yana cewa a cikin littafin sa cewa in tuna maka in ka manta, tun kana ciki kai yi zance, kai da rabbul arshi kace za ka bi shi ka ko amince da ibada ta yi ba kai musu ba. Tun kana ciki, tun baka fito duniya ba, kama Allah alƙawarin cewa za ka bi Allah. Amma ka zo duniya ka wance, ka manta abin da ka ce wa Allah. Yanzu kana tunanin in ka je lahira Allah zai ƙale ka kuwa? Ka mishi alƙawari, ka zo duniya ya aiko manzanni kuma su ma ka saba musu. Kaga Allah ba zai ƙale ka ba, kana ganin wannan ka san laifin ka. To kuma yana ƙara mana nasiha da cewa mu zamci koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu zama masu koyi da manzon Allah. Mun ji akhlaq ila ɗabi'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya kamata yi? Sai mu ma mu koyi da ɗabi'o'i. Mun dace mana manzon Allah mutum ne mai haƙuri. Mu ma sai mu zama mutane masu haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ana faɗa maka irin haƙurinsa sai ka ji ba dai mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wani balaraban ƙauye daga manzon Allah yana wucewa ɗaya da shi da sahabbansa su manzon Allah da wannan sabon. Sai wannan balaraban ƙauye, mun san laraban ƙauye musulmai ne amma yanzu su wawaye ne. Da ya ga manzon Allah zai wuce sai ya ja wani harami na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bargo na manzon Allah. Ya ja wannan bargon har sai da wuyan manzon Allah ya jajir, alama ya fito a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai balaraban ƙauye ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai annabin Allah, ka bani daga cikin dukiyar da Allah ya baka. Sai ga manzon Allah ya shiru. Sai balaraban ƙauye ya ce, kai, wai wannan dukiyar naka ne ko na babanka ne? Yake ce manzon Allah. Da Allah ce a ya ce na Allah ne ba naka ba, ba na babanka ba. Allah ne ya baka, kuma abin Allah na bayan Allah ne, to ni ka bani. Manzon Allah ya ce to me kake so yanzu? Yace wannan raƙuma na ƙwara biyu na zo da su, amma na san ba za ka iya ba. Wannan ɗin a cika mishi da zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a cika mishi da dabino da sha'ir aka haɗa a wannan ƙwaya ɗin. Sai ce to na gode. Zai juya ya ɗauki raƙumar shi, manzo Allah ya ce dakata. Yanzu sai magana ramuko. Ya ce ramuko? Ba za ka rama ba. Allah ya kai ba za rama ba. Ya ce ai kai ba ka rama mummuna da mummuna, sai dai kyakkyawa, sai dai mummuna da kyakkyawa. Ba za a taɓa maka mummuna kai mummuna ba, sai dan an maka mummuna kai ka kyautata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan da aka sa mishi dabino a cire sha'ir a ciki, a ƙara tuna shi da dabino, wannan kuma da ba a sa komai ba a cika shi shi kuma da sha'ir. Aka ba wannan mutum da ya juya ya amsa ya gode. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri da a ci ya tsaya cewa kai duk abin da mishi ya ja mishi wannan, kuma ya zo ya ce ya ba shi dukiya, ai kaza kaza ba naka ba, ba na babanka ba. Amma manzo Allah ya ba shi, bai tsaya fushi ba. Me ya kamata mu ma sai bi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne shi ma kuma mai haɗiyan fushi, mai haɗiyan fushi. Abu zai ba shi damuwa amma zai haɗiye, ba zai tsaya da ɗaurewa ba ko wannan maka baƙin ciki ba, kawai bai san an yi ba. Wata rana aka zo da wata mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullahi, wannan matan ita ce ta sa maka guba abinci. A wannan abu haushi ne. Ko aka ce ya Rasulullahi, guban nan da ta sa shi ne ya sa sanadiyyar rasuwar ɗaya daga cikin sahabbanka. Ya ce a kan kashi shi gwanda ya ci kuma ya ci. Yanzu ga yadda idan ya yi wafati. Shi ne muka ce sai mun gano wanda ya haka.
Gashi mun gano ita ce. Manzon Allah ya danna wannan fushin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to je ki. Sahabbai su tare su manzon Allah ya ce in a kama ta a mata hukuma sanadiyyar ta ɗaya daga cikin sahabban shi ya rasu. Ko manzon Allah duk da wannan fushin a zuciyar shi, amma yana so to ai ta musulunta. Manzon Allah ya ce to je ki. A ƙarshe kuma ta musulunta. Har waye zai iya wani in ba manzon Allah ba? Wa zai iya in ba shi ba? Kana gani ka san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ba. To mu ba dole mu iya wannan ba, sai mu ƙoƙarin irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ji irin kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ba musulmi ba ne. Da ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama tattauna da manzon Allah saboda irin kyakkyawan mu'amala na manzon Allah, ko da da wanda ba musulmi ba. Ya tafi kenan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ba shi garken raƙuma na akuyoyi. Kenan duna ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai, dawo da wayannan tsakanin can dutsen zuwa can dutsen, duka dabbobin nan duka naka ne, wani duka naka ne. Ya tattara ya tattara duka, yana tafiya yana jiran a ce dawo, ya ga ba a ce ba. Ya ci gaba da tafiya yana ɗan jira shi ko an ce kai ba kai aka so a ba ba. Ya ga har yanzu ba a magana ba. Har ya je ƙauyen su, mutane suka fara tambaya kai ya haka, tun nawa ne na ga samu wannan. Yana zuwa ya ce musu kai ya ƙaume aslimu fa inna muhammadan yuɗi ala Allah ya ce fakara. Shi wannan muhammadin annabin nan yana kyauta ne, kyautar wanda baya tsoron talauci, baya tsoron anjima a zo mishi ya ce babu shi. Ya gama kyautarwa, anjima ma kuma zo babu mai zai ce mini bashi, ba za a ne ce ba za a ba shi ba. Manzon Allah ne wani ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baga mu abinci babu. Ya zo kuma lokacin manzon Allah ya gama kyautar da komai. To ya haka ya roƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma indi shay'un, ba komai yanzu, walakin ibta alaina, ka bi mu bashi, fa iza jaa shay'un qadaina, idan muka samu sai mu biya ka. Sai da Umar ya ce manzon Allah to ya Rasulullah, wannan mutumin fa ba wai bashi ya baka ba, ya zo nema ne, kuma tun da ba ya Rasulullah ba ka kale shi, amma ka daura ba kanka nauyin bashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ji daɗi ba, fuskar shi ɗan yankwale. Sai wanda cikin sabai a gefe sai ce afiqu wala taghsha min zilla arshi iqlala. Ya Rasulullahi, an fi ka ciyar ka bayar, wala takhsha, kakka ji tsoron wani abotan arshi Allah zai kantar da naka, duk ƙarancin naka ka bayar. Sai manzon Allah ya ji daɗi, sai bi haza umurtu, ai da ba da wannan aka umurce ni. Saboda haka wannan tsayoyi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya kamata mu lizumce ta, mu zama mutane masu koyi da ita, kuma mu zama mutane masu neman zaman lafiya, masu neman haɗin kai. Domin duk inda babu haɗin kai ba zaman lafiya. In dai ana neman zaman lafiya, to sai an samu haɗin kai. Yanzu ko a gida ɗaya ne, a ce irin akwai mutane da yawa da jikoki, to idan babu haɗin kai kullum ana cikin faɗa. Wannan ya wannan zai ce ni kuma na ce zai kaza, wannan ce to wace kuma ku yi, sai a ta faɗa. Amma yana ba haɗin kai ba, an yadda wane shi ne zai dinga juya kaza, wannan zai kaza, an haɗa kai ba faɗa, za a samu faɗa. Kullum ba za a dinga samu zaman lafiya da yadda za a samu ci gaba a gida. Ba kullum ana faɗa ba za a taɓa samun zaman lafiya. Sai ya kamata a fara haɗa kai. Idan an haɗa kai shi ne za a iya samun zaman lafiya. To mu ma irin wannan matsalar muke fama da shi a nan Najeriya, kai ba ma Najeriya ba, duka duniya. Rashin haɗin kan musulmai ke sa waɗanda ba musulmai ba ke ƙoƙarin kawo ma musulmai hari, suke neman hargitsa su. Amma a ce mun dunƙule mun haɗe, wanda ma suke son tarwatsa mu za su ta tunani ta ina za su fara.
Ta can, ta tsakiya, ta baya, ta gaba ko ta ina. Saboda haka mu haɗa kawunan mu. Wannan shi ne ɗabi'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da kafirai, ya zo da waye, ko dan a samu zaman lafiya. Kuma wanda yana da cikin manya-manyan da'awun Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shi Maulana Shehu Ibrahim Nyass ba ma wai iya samun zaman lafiya tsakanin 'yan fahimtu ba, shi tsakanin ma musulmai da kafirai, tsakanin musulmai da wanda ma ba su da addini da wanda ma suke addinin, duka kowai a samu haɗin kai. Sannan sai a fara magana cikin gida. Na shi Ibrahim ya suke cewa wa qadartu autani wa ahli wa usrati, na ƙara garina da iyalaina da jama'ana a jubul falalin ashkukan kalala, ina keta gajejjuka ko ba don komai ba, don kawai samun haɗin kai. A je can, a je can, ko ya je ga musulmai, ya je ga wanda ba musulmai ba, ya je ga baƙin fata, ya je ga farin fata. Kuma sai mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nan mu Ibrahim ya suka ji Allah ta'ala anhu don ƙoƙarin haɗin kai da samun zaman lafiya. Kuma da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ɗa'a da biyayya ga nesa, da kuma ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɗa'a ga iyaye alfawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وغلق والخاتم لما سبق الأرض بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.